Za ku ji yadda wasu maza suke sakarwa mata ragamar ɗawainiyar gida a hannunsu.
Mutane da dama ma 'yan kitson sai su dinga zuwa, shi yana ciki yana naɗe yana kwance yana bacci.
A hannu guda kuma za mu kawo muku rahoton sakakken gata wuce kima wanda ke ɓata ‘'ya'ya da wasu iyaye suke nunawa ga ‘'ya'yansu.
Bincike na ilimi ya tabbatar da cewa duk mutumin da aka sangalta shi yana yaro, idan ya girma ba za a amfane shi ba.
An sake gano wata mata cikin maragizan ginin iftila'in fashewar tukunyar gas a unguwar Sabon Gari.
Mutane ana jimami, hankali ya tashi don ana tunanin bom ne.
Ba ma fashi kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na lafiyar jarirai da kuma dausayin ma'aurata, ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice.
Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC mai mulki, inda ya koma jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Sanata Ibrahim Shekarau ya ɗauki matakin ficewar ne bayan kammala taron tattaunawa da makusantansa, kamar yadda guda daga cikinsu Malam Yakubu Yarima ya tabbatar da haka a Talatar nan. Sai dai kuma bayan ɓullar sanarwar ne mai magana da yawun sanatan Dr. Sule Ya'u Sule ya bayyana cewa Malam Ibrahim Shekarau yana nan cikin jam'iyyar APC maimakon rahoton da ke ɓulla cewar ya koma NNPP. A nan kuma mataimakin shugaban zauren shawarwarin jam'iyyun siyasa na ƙasa reshen jihar Kano IPOC Alhaji Isa Nuhu Dan Fulani ya ce kamata ya yi al'umma su rinka tantance tarihin ɗan takara gabanin su zaɓe shi a matsayin shugaba. Isa Nuhu Dan Fulani ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM da safiyar Talatar nan. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sannan Hassanu. Yanzu kuma ga saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ku masu sauraro kuka aiko mana da saƙon ra'ayoyinku a kai, wanda ya kalli batun mata masu bin saurayi yawon dangin miji bini-bini kafin aure. Daga bakin Maryam Shehu Dalhatu.
Ni ba zan yarda budurwata ta zaga dangina ba, daga Usman Magaji Ibrahim Faki. Masu bin dangin samari a ba hankali, sako daga Musa Yalo fifan ma'aiki ba cirawa. Ke duniya ina za ki da mu? Allah ya sa mu wanye lafiya, amin, daga Fatima Idris da ke Ɗanladi Nasidi layin masallacin Madina. A gaskiya mata kuna ba mu kunya, sako daga Ummul Khairi Abdulrahman. Wa ya ga bi ta zaizai? Allah ya kyauta, sako daga Ilyas Ibrahim dan Messi da ke Kumbotso. Hakan bai dace ba, daga Bishira Limawa. Gaskiya ba zan iya yawon dangi da budurwata ba, sako daga Abdulhadi Sumaila. To 'yan mata sai ku yi hattara da bin dangin miji kafin aure, sako daga Maman Hanif PRP Kwanar Jaba.
An gaida Maryama. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai kalli yadda wasu maza suke sakarwa mata ragamar gida, kama daga kan ciyarwa da sutura, har ma da harkar makaranta, irin su kuɗin makaranta ko yunifom da littattafai, har ma da bibiyar yadda yaran suke a makarantar, ga kuma hidimar gida, kama daga kan abincin da za a ci, ga ruwan da za a yi amfani da shi a gidan. Tunda dai yanzu siyan ruwan gida ya zama kusan ko ina ne. Ba ma a batun sauran abubuwa kamar su garin sabulu na wanki ko kuma sabulu da dai sauransu, wanda kuma duk haƙƙin mai gida ne ya sauke ko da a mahangar addinin Musulunci da ma kuma a al'adance. Sai dai idan tana da hali ta tallafa da iya abin da za ta iya domin a haɗu gaba ɗaya a rufa wa juna asiri a zauna lafiya, amma fa ba wai dan yana haƙƙinta ba. Kuma wani abin takaicin ma shine wasu mazan Allah ya hore musu abin da za su riƙe gidan, amma sai ka tarar sun sakar wa matan, amma da an zo ana magana an ce matar ce mai gidan, ko kuma a ce ana neman gidan maman wance, nan za ka ga muzurai suna a'a ba fa gidanta ba ne, nawa ne, sai dai wai a ce gidan baban wani, bayan kuma daman ba komai ake taɓukawa ba, bare a ce masa mai gidan. Ko da dai wasu ba su da halin yin ne, wasu kuma ba za su tashi su nema ba ne, wasu kuma ƙaramar sana'a ce ba za su yi ba, sun raina wai su sai babba. Kamar yadda ta faru akan wata mata da ta ce, ita take yin komai saboda mijinta ba shi da komai, kuma duk sana'ar da aka kawo sai ya raina, ya ce ba zai yi ba, ai shi ya raina ta. Sai yamma ta yi ya yi wanki ya tafi majalisa, Kamar yadda ta shaida wa jakadiyar Suda Ummu Salma Baba Abba Diramin Iya.
Duk sana'ar da aka kawo masa shi dai kam yana raina ta, kuma zama ake yi na haƙuri. Ni kai nake yin sana'o'i na na gida in ci da mu, gashi har da mahaifiyarsa ma a tare da mu.
Yaran ku nawa da shi?
Yaran mu guda huɗu ne, ga kuma yaransa guda ɗaya da yake a hannuna.
Kuma duk ke kike ciyar da su?
Duka ni nake ci da gidan gabaki ɗaya. Nakan yi sana'ar kitso da kuma sana'ar yin awara, amma aikatanta nake yi. Ai babu daɗi, nakan yi takaici idan aka kawo masa abu na ji ya raina shi.
Su ma wasu ma'aurata sun bayyana mana yadda maƙocinsu yake da irin wannan hali na raina sana'a kamar dai yadda wancan yake yi, kullum sai bacci, ita kuma ta kama sana'ar kitso, da shi take ɗawainiya, har ma ya nemi kuɗi daga gare ta, kamar yadda jakadiyar Suda Aisha Abdulrahman Gyaɗi-Gyaɗi ta zanta da maƙotan.
Mijinta gaskiya yana rena sana'a da ƙarfinsa, saboda 'ya'yansu guda 8 zuwa 9 za a ce, ita kuma matar sana'ar kitso take yi. Mutane da dama ma 'yan kitson sai su dinga zuwa, shi yana ciki yana naɗe yana kwance yana bacci, abinda ta samu a sana'ar kitson nan da shi za ta ɗan sarrafa musu su ci da yara haka a cikin gida, kuma har ya buƙaci ta bashi wani abu, idan kuma har ya hana shi wani lokacin zai iya sa hannu ma ya dake ta, kuma ya ɗauki abin ya je ya uzurin gaban shi da shi.
Makocina ne, shi ya fi so kurin ya ga lokaci ɗaya ya samu babban waje, ya samu ofis ɗin da zai dinga samun kuɗaɗe. Kurin sai dai ya zauna daga wannan inuwa in ta ƙare ya koma can. Abin takaici shine ita wannan matar sana'a kitso take, kuma sana'a kitso ba ko da yaushe ake samun wannan kitson ba.
To ita kuwa wannan mai kitson ta je a yi mata wajen wata mai kitson da ita ma take cikin irin wannan halin. Ƙarshe ta shaida wa jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo cewa ita mutuwar zuciyar mijin nata ce ma ta sa ta nemo masa sojan hayar a daidaita sahu, idan ya fita ya samo 3,000, to sai kuma bayan kwana 5 zai sake fita ya nemo. Iya wannan 3,000 ita zai miƙa mata daga ita har yaransu, shi kuma ya ta bacci a gida har bayan kwanaki 5 ɗin nan, sannan ya sake fita ya nemo.
Da na je gidan ta kitso aka ba ta 3,000, har ina taya ta murna nake ce mata wance ke ku a wannan mara ake baki har 3,000? Ta ce min bari dai ya fita in baki labari. Yana fita sai na zungure ta nace ba ni labari, sai ta ce min kin ga a wannan 3,000 zai iya kwana 5 bai fita ko ina ba, awo cefane lalura komai akan ta kwana 5 sai yi don ma mutuwar zuciya. Bar in gaya miki, a Daidaita Sahu yake ba ta sa bace ba, ta abokinsa ce ya tausaya masa ya bashi aro. In ya zo kullum sai ya ce wani zaka hau, sai ya ce shi ba zai hau ba sai jibi.
O a daidaitan mahabbin shi ake da ita?
Har bin sa ake yi da shi saboda tsabagen mutuwar zuciya, sai ce shi sai jibi saboda ina yin kitso. Ni ko na tausaya mata sai ta kitsa kai 20 ga 'ya'ya ga rashin lafiya. Yau ni kan sai nake tunanin ya take yi.
To maza masu raina sana'a gaskiya ya kamata a farka, tunda dai ga 'yar manuniya ta nuna, ƙaramar sana'ar ki komai ƙanƙantarta tana riƙe gidan, ko da kuwa kitso ne, har ma a san wa mai gida zuciya ta mutu, sai ka ce mabaraci. Amma dai mun ji ta bakin wasu maza magidanta, ko me yake sawa wasu mazan suke irin wannan ɗabi'an ta sakarwa mata ragamar gidan?
Lalaci ne da sakaki ko shine yake ka. In ba lalaci da sakaki ya za a ce mace ka saka mata ragamal, ita ce ciyar da gida, ita ce shayar da gida, ai bai dace ba.
Ni a nawa tunanin kawai rashin sanin haƙƙin da Allah ya ɗorawa mai gida, haƙƙin iyalai akai ne shi yake cin irin wannan. Sakamakon idan ya kasance da cewar ala kullu halin ka saki gamar 'ya'yanka a gurin mace, ba za a sami ingantacciyar tarbiyya.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, babban malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ja hankalin maza masu irin wannan halin ga malam.
Abin da ya shafi ragamar gida a hannun namiji take, domin ragama ta shafi zaunar da mace a gida, ma'ana ba ta mazauni da kuma ciyar da ita da kuma kula da dukkan abin da zai riƙe rayuwarta na lafiya, wanda kuma zai ba ta jin daɗi da walwala, kuma sannan zai tabbatar mata da hankalinta da nutsuwarta. Kuma dalilai da yawa a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Muawiyah al-Qushairi an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙƙin matar ɗayan mu a kansa. Manzo Allah ce ka ce da ita tunda kana cin abinci, ka tufata da ita tunda kana sanya tufa, kuma kada ka daki fuskarta, ka kuma ka dinga muzanta ta kana mata ba'a, ka ka ƙaurace mata ka tafi wani waje sai dai a cikin gida in za ka ladabtar da ita.
To, a rijali dai aka ce ƙawwamuna alal nisa'i, ‘yan maza a daure ka a saki ƙawwamuna, kuma ko da al'ada ma, ai masu iya magana na cewa mace daddawa namiji ne barkono, Allah ya bada ikon gyarawa, amin. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro da za ku turo mana akan lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dakon ku.
A nan kuma daga kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a PRP Gama, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, aka gurfanar da wasu mutane biyu bisa tuhumar fasa shagon wani mutum. An gurfanar da su dai a kotun da ƙunshin tuhumar haɗa kai da aikata laifin fasa shagon. Bayan gurfanar da su ne kuma mai gabatar da ƙara jami'in tsaron farin kaya, Aliyu Abidin, ya karanto musu ƙunshin tuhumar kuma suka musanta. Tun da fari dai Ahmad Haruna shi ne ya yi ƙararsu bisa zargin sun fasa masa shagonsa, sun kuma kwashe masa kuɗi ₦4,880,000. Hakan ya sa aka gurfanar da su. Bayan musantawar dai kotu ta waiwayi mai gabatar da ƙara, inda ya ce suna da shaidu, don haka suna so a ba su lokaci domin su gabatar da su. Kotun kuma ta ɗaga zaman zuwa 15 ga watan gobe na shekarar nan da muke ciki domin sake wani zaman. To a nan kuma an sake gano wata mata cikin maragizan ginin iftila'in fashewar tukunyar gas a unguwar Sabon Gari da ke nan Kano, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyar. Ga wakilin Abba Isa Muhammad da ci gaban labarin.
Al'amarin dai ya faru ne da safiyar yau a kusa da wata makaranta da ke kan titin Court Road a yankin Sabon Gari da ke karamar hukumar Fagge a nan Kano, inda ake zargin akalla mutane huɗu zuwa biyar sun rasa ransu sakamakon fashewar wani abu, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda suka kai agajin gaggawa suka yi mana ƙarin haske.
Mun ga lokacin da abin ya tashi, wanda suke wurin da yi kusa da wajen ma sun yi pieces a wurin.
Kamar amma ana magana akwai mai walda a gurin.
Tabbas akwai mai walda a wurin.
Ba kwa tsammanin ko abin da ya fashe?
Ba shi ba ne ya fashe, saboda shi mai walda ma bai ma gama fito da kayansa ba ma a wannan lokacin.
Deolu Samuel kan chairman jihar Kano. Abinda mun sani an yi rashi.
Akwai batun zaman lafiya, kana da wani sako ga al'ummar jihar Kano da Najeriya?
Ubangiji ya riga ya taimake mu. Roko na shine dukkan mu koma addu'a. Da Allah kowa su zo na lafiya.
Da wajen zaman lafiya.
Kar kowa ya duba ko wani addini ne ya kawo. A'a.
Haka zalika mun zanta da shugaban ƙaramar hukumar ta Fagge, Ibrahim Abdullahi Shehi, wanda ya ziyarci gurin da lamarin ya faru.
Za mu iya yin mu wajen sanar da mutane da al'umma dan a wayar da kansu akan faruwar irin waɗannan ajiye wani abu na fashewa da kusa ya zama kar ya sake faruwa insha Allah.
Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, ya ce jita-jitar da wasu suke yadawa cewar bam ne ba gaskiya ba ne, face dai abin da bincike ya gano shine tukunyar iskar gas ce ta fashe tare da haddasa wannan al'amari.
Mutane ana jimami, hankali ya tashi don ana tunanin bom ne. To amma alhamdulillah da muka zo sai muka gane cewa ba bom din ba ne, gas cylinder ne ya fashe a lokacin da ake amfani da shi. An samu mutane huɗu wanda suka rarrasu, ni da ido na na gani, wanda na taimaka wajen sasu a ambulance zuwa asibiti. Jama'a su kwantar da hankalinsu, kuma ga jami'an tsaro kana gani.
Sai dai zuwa yanzu hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano wato SEMA ta ce an samu ƙarin mutanen da suka rasu da ma wanda suka jikkata, kamar yadda Dr. Sale Aliyu Jili, sakataren hukumar, ya mana ƙarin haske a zanta mu da shi ta wayar hannu.
Ya zuwa yanzu mutanen da aka tabbatar an samo akwai mutum 10 waɗanda su ne suka raunuka a kai su asibitoci daban-daban, wanda tuni har an sallami biyu daga cikinsu, kuma sannan mutum 9 su ne Allah ya rasuwa daga cikin irin waɗannan mutane, kuma ba ma sa ran za a sake samun waɗansu mutane.
Da fatan Allah ya kyauta, amin. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To Allah ya kiyaye gaba, waɗanda suka jikata kuma Allah ya ba su lafiya tashi kafaɗu. Nuna wa ‘ya'ya gatan wuce kima na ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyya wanda ke kai ga idan yaran sun girma kuma sai a kasa tankwara su. Jakadiyar Suda Khadija Isaac Muhammad ta yi nazari kan wannan halin tare da haɗa rahoto a kai.
Tarbiyya dai ita ce ke bayyana nagartan kowane irin mutum, wanda Bahaushe ke mata laƙabi daga gida take farawa. Sai dai a wannan lokacin wasu daga cikin iyayen na taka rawa wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yan nasu wajen nuna wa 'ya'yan soyayya ko gata na wuce kima ta hanyar bin son zuciyarsu, inda zaka ga uwa ko uba ba sa son a faɗi laifin 'ya'yan nasu ko kuma a tsawatar musu idan sun yi ba daidai ba, sai su riƙa cewa an tsani 'ya'yansu, wanda hakan ke ba da gudunmawa wajen ƙara taɓarɓarewar tarbiyyar yaran. Hakan ya sa muka ji ra'ayoyin wasu daga cikin iyaye wanda suka bayyana mana irin illar da hakan yake haifarwa, har ma suka ce a lokaci da dama suna zama abokan gaban wasu iyayen yaran.
Ni kaina akwai yaron da duk lokacin da aka yi masa hukunci a makaranta, to iyayensu za su ɗauki zani su je makarantar. Daga ƙarshe malaman makaranta ma suka ƙi karɓarsa. Yanzu yaron ina nan ya kan gari, ba ilimin arabin ba na bokon, kuma iyayen sun rasa inda za su yi da shi.
Da Akwai abokina wanda na fito na gaya masa akwai 'ya'yansa abin da nake gani yake faruwa ba daidai bane, na gaya masa da ƙarshe da shi da 'ya'yansa suka zama abokan gaba. Ya gani da idansa, da ƙarshe kuma ya nemi mu taimaka masa, na nuna ba ruwana, saboda tun farko shi ya bari abin har ya kawo ga haka.
Dr. Idris Salisu Rogo wani masani ne akan harkar halayyar ɗan Adam na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya kuma yi mana ƙarin haske dangane da nuna wa 'ya'ya gatan wuce kima daga wasu iyayen da suke yi.
Akwai abin da ake kira developmental stage na rayuwar ɗan adam, tun daga kan lokacin da yake ciki aka haife shi, ya fara zama, ya fara rarrafe har tashi, duk akwai wasu karatu da ake so yaro ya koya har ya girma. Idan aka samu tuntuɓe a stages na development ɗin ɗan adam, idan ya girma sai kaga ya samu abin da ake kira unpleasant personality, ko kuma ya samu wani irin rayuwa, ko in ce ya zama wani ɗan adam mara inganci lokacin da ya girma. Kuma bincike na ilimi ya tabbatar da cewa duk mutumin da aka sangalta shi yana yaro, idan ya girma ba za a amfane shi ba, iyayen su kansu ba su amfana ba. Saboda haka zai tashi wato hufun ba a.
Da fatan dai iyayen za a ba da dama wajen taimakawa tarbiyyar domin a samu al'umma ta gari. Khadija Isaac Muhammad, Baba Suda.
Sanni DJ. Da wannan kuma za mu je ga Hadiza Balanti ce diyar 'yan gurasa, ɗauke da fannin nan namu na dausayin ma'aurata.
Zuciyar mijina ta kumbura don tsananin fushi, su kuwa ba su sani ba, sai nishaɗi suke yi, suna siffanta surorin jikina, suna nuna sha'awarsu. Nan da nan mai gidana ya bar wurin, ya katse abin da ya kai shi ya dawo gida, ya bani labarin abin da ya gani. Rigima ta tufke tsakaninmu, gashi ni kuma ban san an ɗau wannan hoto ba. Ƙarshen lamarin dai mijina ya sake ni, gashi yanzu na shiga damuwa da halin nadama. Labarin ya bazu, na rasa mijin aure. Kai can wannan lamari, ke ma ki kame kanki, kar ki faɗa tarkon sheɗan irin haka ta same ki. Allah ya tsare. Wannan shine ƙarshen bayani. Allah ka gyara zukata, Allah ka sa mu tsaftace wajen bukukuwanmu, a dinga yin abubuwan da suka kamata da waɗanda suka dace. Idan ma har akwai abin da ya shafi bukukuwa da raye-raye, ya kamata a tsaftace harkar ta hanyar yin su mata zalla ba tare da maza ba. Allah ka gyara gidan auratayyarmu gabaki ɗaya. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sannu malama, Allah ya saka da alkhairi ya sa duk mun amfanu. Ga kuma jakadiya Salma Hamisu Musa ɗauke da fannin nan namu na lafiyar jarirai.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Maryam da ke asibitin yara na Sheikh Isiyaka Rabi'u, inda za ta yi mana bayani akan sarƙe haƙora na jarirai.
Dai wannan ciwo mutum yana kamuwa da shi ne yayin da ƙwayar cutar tetanus ta shiga cikin jininsa. Ta kuma wannan ƙwayar cuta tana shiga cikin jini ne ta hanyoyi da yawa. Hanyoyin sun haɗa da bayan haihuwa a yanke cibi ba tare da reza mai tsafta ko aska ba, ko a goge cibi da tsumma, ko irin gashi da ake yi da tsumma mara tsafta, ko ana shafa wasu magunguna a cibin yaro a wurin gashi a ce cibiya za ta faɗi da wuri. Akwai wurin yanke beli da ake yi, shi ma ba a san wace irin aska ba ce ba, ko wurin kaciya, duk suna jawo ƙwayan cutar nan ta shiga. Alamomin wannan ciwo shine za ga jariri ya zo baya kama nono, a haifi yaro lafiya lau, bayan an kwanaki yana yawan kuka, kukan ma kuma irin mai ƙara, ba normal kuka da yaro yake ba. Ya zo wani sa'in har jikinsa ma ya zo ya fara irin kakkamewa ɗin nan, yana yin jijjiga, yana zazzaɓi mai zafi, duk alamomi ne na ƙwayar cutar tetanus.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
An gaida Maman Sabra. Da wannan ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, har ma da Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Muzammil. Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin kuma mai sanya mini idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku, ni Zainab. Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa kuma mu gama da duniya lafiya.